Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye sashi ne da ke zaburar da matasa su rungumi sana'a domin su zamo masu dogaro da kawunan. Yau sashin ya leƙa masana'antar ɗan wake. Shin ko kun san da sana'an ɗan wake kuna iya mallakan muhalli har ku biya Saudiya ku je ku sauke farali? To Maryam mai ɗan wake yar matashiya ce da ta shekara 10 tana sana'an ɗan wake. Ta shaida wa shirin Gani da Ido mahimmancin wannan sana'a da irin ci gaban da ta samu. Ga dai yanda zan ta mu ta kasance tare da ita.
To alhamdulillah, ni dai wannan sana'a na gaji shi ne a gurin kakata, kuma na san amfanin shi. Zan tsare mutuncin kaina, darajar kaina, sai na ba zuciyata shawara bari in yi abin da zan taimaka ma rayuwata da 'ya'yana. Shi yasa na tsinci kaina a cikin wannan sana'a.
Kin kai shekara nawa kina wannan sana'a na ɗan wake?
Shekara 12 kenan.
Shekara 12 kina sana'ar ɗan wake?
Insha Allah.
To ta yaya aka yi kika koya har kika iya, gashi yanzu kina cin gashin kanki a wannan masana'anta na ɗan wake?
To ai na gaya ma kakata ke yin wannan sana'a tun ina yarinya, a hannunta na tashi ina ganin yadda take yi. Bata dai taɓa bani na yi ba, amma ganin yadda take nema sai ni sha'awa in yi sana'a. Kuma Allah ya sa duk a cikin zuri'a ni kaɗai na gaji sana'a.
To kina nufin kin gaje ta kenan, wannan ma masana'antar kin gada wurin kakanki kenan. Na'am. To gashi yanzu kina cin gashin kanki. Ko masu kallo da sauraro za su iya sanin yawan mutanen da ke cin abinci a wannan masana'anta na sana'ar ɗan wake?
Gaskiya ba zan iya ƙiyasta ba, ni ya ce ma ai sun fi 100, wane ma 100.
Waɗanda suke ci a ƙarƙashin ki?
Oke, masu sana'a a gona.
Eh.
Ina ɗaukan mutum biyu haka, in kuma kasuwa ta faka muna ɗaukan har uku ma.
Na'am. To a yanzu na san wasu masu kallo da saurare za su ringa jin ana cewa ɗan wake, ɗan wake. Shi wannan ɗan wake idan za a haɗa ta, yaya ake yi?
To da farko dai in za ka yi, za ka samu dawa ka wanke ta lafiyayya, ka samu garin alabo ka daka shi a turmi, in ka faffasa shi ka haɗa da dawan nan, ka samu kuka ka haɗa, sai ka kai injin a niƙa. To amma gaskiya ni ba shi nake ba, na fulawa nake yi. In na siyo fulawa ta, nakan samu kuka in tankaɗe, in samu kanwa ta in jiƙa in gurnu. In ta jiƙu sai a tace a kwaɓa. To shi na fulawa bai yana da sauƙi, bai da wahala. Haka nake yi.
Wani irin ƙalubale kike fuskanta a matsayinki na wacce ba ta da shekaru amma kuma ta riƙe sana'a, gashi ya miki riga da wando?
To alhamdulillah, ita dai sana'a irin wannan sai wanda ya ga ya daure kuma ya san darajar kanshi da mutuncin kanshi, ko ba haka ba? Saboda akwai da yawa yara mata an kace su yi wannan sana'a, wata ma ko iya tsayawa a kusa da gurin ba za ta yi ba, saboda me? Za ta ga kamar in ta tsaya ko ta yi sana'a nan ba ta da aji. To ni kuma na ga ajin kenan in samu abin da zan rufa ma kaina asiri, in taimaki rayuwata da ƙannena da 'ya'yana. To da yawa ma wasu za su ga da su yi wannan sana'a gara su bi samari ɗakuna ɗakuna gidajensu su samu kuɗi akan hanyar fasikanci. Ni kuma sai na ga me zan tsira da rayuwata, wannan sana'a ita ce rufin asiri na a gurin Allah, ni ban raina ta ba. Kuma alhamdulillah.
To wani ƙalubale kike fuskanta a tsakanin ƙawayenki a zamantakewanki da su?
Eh to yana fuskanta, domin lokacin da na fara suna rena min hankali haka, suna ga kamar irin a wulaƙance nake ina wannan sana'a. Yanzu kuma he ina ba su sha'awa, don wasu ma har suna neman su zo mu haɗa hannu ko kuma su samu su yi aikin. To in na fuskanci wanda zai iya yi ne, zan ɗauko shi mu tafi. In na fuskanci wadda ba haka ba ne ra'ayinta da wata manufa, ba na ɗauka gaskiya.
So a yanzu haka kikan iya samun kamar nawa a kullum da wannan sana'a?
Ita dai kasuwa sirri ne, ai ba Allah ba ƙiyasta ma yake ba ga yadda zaka samu a kullum. Wata ran ka samu kaɗan, wata ran da yawa, wata ran ma ba za ka samu ba ka haƙura. Duk ba yanda ba mu samu.
To yanzu tafiya ta yi tafiya.
Alhamdulillah.
Game da shi dai wannan sana'a naku na shi siyar da ɗan wake, Malama Maryam, rankatakaf menene za ki iya faɗa ma masu kallo da saurare wurin ganin cewa waɗanda ba su da sana'a kuma ba sa son yin sana'a sun je sun zauna da ƙafa da su zo su rungumi sana'a ko da irin wannan ne, domin su ga su ma sun dogara da kansu?
To alhamdulillah, ina kira ga 'yan uwana mata har ma da matasa, kar su rena sana'a. Sana'a ko mun ƙanƙantar ta ba abar renawa ba ne. Saboda kaɗan ka fara, in Allah ya sa ma albarka kuma kana da kishin abin a zuciyarka, za ka ga ɗaukaka fiye da haka. Saboda me ɗaukaka ba yau sai ka tara wani kuɗi ba ko ka yi gida ka yi mota. In ka wuce maula, ai ka wuce wulaƙanci. Abin da ka rena ka samu, wani ma zai zo ya sa albarka a ciki. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana mata, duk yadda sana'a take a jajirce, a kama ta, a riƙe ta hannu biyu.
A taimaka ma rayuwa.
To Malama Maryam, a ƙarshe, idan wata ta ji tana sha'awar wannan sana'a kuma ta ce tana son ta koya, ya kamata ta riƙi jari kamar nawa wanda zai ishe ta ta fara wannan sana'a?
Shi wannan sana'a bai da matsala, bai da wai sai ka samu wani babban jari. Ko kaɗan zaka fara a gida, loka ɗaya. Nawa lokan fulawa yake? Bai wuce 300 ba ko 350. In ka ɗan fara irin ka sanar ma maƙota kana yi, da an zo an ci abinci, ai shi yake sai da kanshi. Duk wanda ya ɗanɗana da daɗi, gobe sai ka ga ana nema, sai ka ƙara loka biyu. A hankalin Allah ya ɗaukaka, sai ka ga kana yin mako. Shi abin na Allah ne.
To alhamdulillah, Malama Maryam, mun ji daɗi da duk da cewa ga mutane sun kewaye ki, amma kika ƙyale su domin ki zanta da mu, mu ji wannan wato sana'a naki na sai da ɗan wake. Da fatan duk lokacin da muka yi ƙoƙarin wato ziyartar wannan masana'anta, za ki ƙara ba mu lokacin ki kamar yadda kika ba mu a yanzu.
Insha Allah, kullum ina maraba da ku. Ni dama ai ina tare da wannan gidan rediyo na Alheri DITV, saboda ni mai sauraron shi ne a koda yaushe. Ina kuma muku fatan alkhairi. Allah ya ba da sa'a, ya sa a gama lafiya, ya tabbatar mana da alkhairi ga baki ɗayan mu.
To Hausawa dai sun ce rannan da baka da shi, me baka ba shi da shi, ranan da kai da ɓarawo shawaran ku ɗaya. Da fatan matasa da 'yan mata masu zaman banza za ku dawo ku rungumi sana'a domin kuma ku tsaya da ƙafafunku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.